Masu kallo da sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tashar tamu mai albarka. Tashar da take zakulo muku sahihan labarai daga faɗin duniya ba na shafcin gizo ba. Kamar kullum mun saba kawo muku rahotanni daga faɗin duniya. Yau ma za mu rankaya Jamhuriyar Nijar, a inda za ku ji mu da cewa rukunin ƙarshe na sojojin Faransa na kammala ficewa daga Jamhuriyar Nijar. Har ila yau kuma wato Jamhuriyar Nijar za ta ko kuma Faransa za ta rufe ofishin jakadancinta na Jamhuriyar Nijar. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Makafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko nan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Rukunin ƙarshe na sojojin Faransa na kammala ficewa daga Jamhuriyar Nijar. 'Yan ƙasar Nijar sun kwashe wata da watanni suna zanga-zangar ƙyamar ci gaba da zaman sojojin Faransa a ƙasarsu. Tawagar ƙarshe ta sojojin Faransa za ta kammala ficewa daga Jamhuriyar Nijar a yau Juma'a, abin da ya kawo ƙarshen fiye da shekaru 10 da suka kwashe suna yaƙi da masu iƙirarin jihadi a ƙasar. Ficewar dakarun Faransa ta bar ɗaruruwan sojojin Amurka da gwamman sojojin Italiya da na Jamus a ƙasar ta Jamhuriyar Nijar. Faransa ta ce za ta kwashe dakarunta kusan 1,500 da suka haɗa da matuƙan jiragen yaƙi daga Nijar bayan dangantaka ta yi tsami tsakaninta da sojojin ƙasar waɗanda suka kifar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum a watan Yulin da ya riga ya gabata. Wannan ne karo na uku cikin watanni 18 da aka kori dakarun Faransa daga wata ƙasa a yankin Sahel. An tilasta musu ficewa daga Mali da Burkina Faso a farkon wannan shekarar bayan sojoji sun yi juyin mulki a ƙasashen biyu. Dukkan ƙasashen uku suna yaƙi da ƙungiyoyi masu iƙirarin jihadi waɗanda suka ƙaddamar da hare-hare a arewacin Mali a shekarar 2012. Wannan wato sannan daga bisani suka shiga Nijar da kuma Burkina Faso. Jerin juye-juyen mulkin da aka yi a yankin wato tun daga shekarar 2020 ya sanya dangantaka ta yi tsami tsakanin Faransa da ƙasashen da ta yi wa mulkin mallaka, abin da ya bai wa Rasha damar yauƙaƙa dangantaka tsakaninsu da Jamhuriyar Nijar. A wani rahoto kuma, Faransa za ta rufe ofishin jakadancinta na Jamhuriyar Nijar. Za a sallami ma'aikatan jakadancin 'yan asalin Nijar daga ranar 20 wato daga ranar 30 ga watan Afrilun sabuwar shekara mai kamawa ta shekarar 2024. Faransa za ta rufe ofishin jakadancinta na Jamhuriyar Nijar biyo bayan tsamin dangantaka tsakanin ƙasashen biyu sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi, wanda ya hamɓarar da gwamnatin dimokuraɗiyya ta Muhammadu Bazoum. Wannan na cikin wata wasiƙa da aka aika wa ofishin jakadancin Faransa da ke Yamai, babban birnin ƙasar, mai ɗauke da kwanan watan 19 ga watan Disamban nan da muke ciki, wadda kuma kamfanin dillancin labarai na Associated Press ya yi tozali da ita, kuma majiyar ofishin ta tabbatar da sahihancinta. Wasiƙar ta nuna cewa za a sallami wato ma'aikatan jakadancin 'yan asalin Jamhuriyar Nijar daga ranar 30 ga watan Afrilun sabuwar shekara mai kamawa ta shekarar 2024. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da wa'adin ficewar sojojin Faransa daga Nijar ɗin ke cika. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section, tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwan ka na farko wannan tashar tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode bisa.